قدره مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زال الأولى راجية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الحاتمني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بهذا لأهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهى. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدري ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم لا يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العبد لله، الحمد لله، والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Muna magana akan shirkul agaradi, wato shirkan nan yadda take tafiya. Jiya mun warware wasu abubuwa a ciki, mun ɗauki wajen tambihun akan an tambaye sai na Shazili ya tambayi Ibn Mashishi an wurin mahaƙiƙina, menene wurin mahaƙiƙina? Faƙala ce isƙaɗul hawa wa muhabbatul maula. Isƙaɗul hawa, sarai da son zuciya, wai sarai da son zuciya da kuma muhabbatul maula, soyayya zai zamo lai ajalihi ne, dan shi ne. Wal qiyamu bi haqqi rububiyyatihi, da tsayuwa da gusa daga barin son zuciya, wa bayanatu huzuzin, da nisanta daga hazinsa, lam yaqadu fiha, babu abin da za su hukunta li anfusihim ga kawunan su wadaran ko da kamar gidan tsuntsu. Waina ma kan fi asha'i, sun tashi ne wajen aiki bi muradillahi, da yadda Allah yake nufi da su azza jalla. Babu wani abin da su buƙata su yi aiki don neman a biya musu buƙata ta kowane hali, sai dai su yi don zatin Allah. Kaifa ma darat ahwalahum, ta duk inda halayensu ya juya fil amali wajen aiki, wal iradati, da iradarsa ta juya wajen aiki. Fa kullu zalika, duk wannan zai kasance lillahi billahi ma Allahi, zai zamo dan Allah cikin Allah tare da Allah. Bil gaibiyati anin nafsi, zai buya daga barin nafsu wa shahawatiha, da shahawata, wa qada'i wa tariya, da biyan bukatun wani abu. Wa kullu ma wujida fi zalika lahum fihi garadun, duk wanda aka samu cikin wannan yana da wani nufi, faru minhu, da su gudu su bashi, ba za su yi abun ba. Wa tarkuhu, da su bar abun dan zatin Allah. Haza mazhabahum, wannan shine mazhaban arifai cikin sanin Allah, bi khilafi gairihim, sabanin waɗansu su. Bainam lam yakhruju an da'irati huzuzin, ba su fita ba daga da'ira na hazi. Wal hamil ala huzuzin, shi mai ɗaukan hazin wasu abubuwa, to huwa ɗamau, ya zamo kwaɗayi ne kenan, ɗamau ake nufi. Wa ɗamau, shi kuma kwaɗayi, kullu kazibun, shi kuma ƙarya ne. Watti ba ɗami, Bin kwaɗayi huwa ainul halaki. Wai kuda garin kwaɗayi, to haka ne. Ashe ittiba'u damu, bin kwaɗayi, huwa ainul halaki, shi yake kai mutum ga halaka. Zan samu, zan samu, zan samu, zan samu, har Allah ke yi. Wallazi qadahum ila tamai, shi kuma abin da yake jan mutane zuwa kwaɗayi, huwa wahamu, riyawa ne. Wal wahamu, shi kuma wahamu khayal, hayala ne. Kazimun, shi ma ƙarya ne. Kasara bin biqiyatin, kaman kaulawaniya ne. Biqiyatin ya hasibu zam'ana ma hatta idza ja'a wa lam yajidhu wajada Allah indahu ko. Wa tamau, shi damau ɗin nan fi mazahib arifina, a matafiyan arifai, haramun, shi kuma haramun ne. Bal a damau, shi kwadai, huwal harabu dini, shi yake rusar da addini. Wal malaku dini, shi kuma mallakan addini, alwarau, shine tsantseni. Shi tsantseni yana gaba da zuhudu. Tsantseni yana gaba da zuhudu. Wal arifuna, su arifai, nazaru fil ashayi, su kalli abubuwa su wallahi da abin da ba Allah ba, fa wajaduha, sai suka ga abin la nafa Allah min nafsiha, ba wani abin da zai amfanar da kansa, babu abun ko menene ya amfanar, ba zai amfanar da kansa ba. Wala tanfa gairiha, kuma ba za ta amfanar da waninta ba. Wajaduha, sai aka samar da ita, la tamlaku daran wala nafan, sai aka to samun wani abun da ba zai amfanar da kansa ba balle amfanar da wani, min zati, daga zatinsa, ya zama ba Allah ba ne kawai, ko ma mene. Faƙadau nazar anha, sai suka kauce ga barin ganin, wa asqad min azhani, suka cire wannan ganin a cikin kunnuwansu, tawilan wa iradatan, da kowane irin matsayi da manufa, da kowane irin matsayi, wa iradatan wa muhabbatan, da kuma irada da soyayya, wa itimadan, da itimadi, wa huzuran, da rabo. Falama tawara wanha, lokacin da suka shiga tsantseni, raja'u bi kulliyatin, sai suka koma baki ɗaya ila khaliqiha. Mutum ya rataya kawai da Rabbul Izzati, shine gaskiya. Fanjama'at humumahum, sai suka tare dukkan damuwarsu, bi taluki bi, su rataye da Allah. Sun manazarul ashiya, sai suka sake kallon abubuwa, fai da yi fi qabdati, suka komi yana wajen Ubangiji ne. Sun ba fakiru, sai suka yi tunani fiya a cikin wannan samuwa, fa wajadu amriha, sai suka ga horonta ala qismani, ya kasu gida biyu ne. Shehun, akwai abu ƙaddarahu lahum, an ƙaddarta shi gare su, au alaihim, ko a kansu, nafan, akwai naf'u, au darran, ko cutarwa. Fala budda min luhuqihi, ba makawa sai sun gama da ɗaya daga ciki. Wayin kana ma kana, ko da ya kasance abin da ya kasance, lima alimu, da ga abin da suka sani, min nufuzi mashi'atihi, na daga zantar da mashi'an Allah. Allah zai iya baka, Allah zai iya hana ka, Allah zai maka kaza. An san wannan guda biyu ɗin nan dole sai sun same ka. Wara, sai suka ga annal iltifata lima qadaruhu, waiwaye ga abin da suke da iko lahum gare shi, nafan, wajen amfani, audaran, ko wajen cutarwa, min akabar damai, shi ma fa kwaɗayi ne. Fatar dama, sai suka bar kwaɗayin. Wata wara wanu, sai suka zamo masu tsintseni akan kiyayewa. Wayanna ma kana dama, kwaɗayi ya kasance, li'annal ishtigala bihi, Domin ka shagala akan kwaɗayi, huwa tahsil hasili, kaman kunna kendir ne da rana. La ay ba amfani, mai amfana da kai? To kwaɗayi haka yake. Wal ishtigalu bi tahsil hasili, shi kuma mutum ya shagala da tahsil hasili wata ba'il hawa, ya bi son zuciyarsa, gururun yaudara ne. A ce ka kunna kendir da rana wajen a ga haske, ai kai ma ka san ka buga ne. Eh, ka buga. Wal gururu min al furu'i, shi kuma yaudara yana daga cikin far'i ne. Yaudara far'i ne na kwaɗayi. Fitar ku barinsa wara, shi kuma tsantseni ne. Wa shay'un la lam yaqdirhu lahum, da abin da wani abu ne wanda ba kad fala sabila linaili, babu yadda za a same shi, wallu huqi, babu yadda za a riske shi, nafan wajen amfani ne, audarran ko wajen cutarwa ne. Falawa qatil hiyal, kowane irin dabaru ne zai faru, kulha dukkan ala tahsilin shay'an, akan samun wani abu lam yaqdiruhu, ba wanda ya isa ya sama da shi illa jalla wala. Lam tahsul minhu zaratan, ba za a samu ko da ƙwayan zarra, wala aqall, ko mafi karanci. Warau, sai suka ga annan tawila, shin yin tawili alama lam yaqdiru nafan, duk abin da ba shi da iko nafan wajen amfanarwa ko daren ko wajen cutarwa, huwa min akbar damai, shi ma ya zama kwaɗayi ne kawai. Wa damau, to kwaɗayi dai haramun ne. Fatawara'u, sai malamai arifai sai suka sake kiyayewa ani damai akan kwaɗayi kullu dukansa. Wa gaddu absarum, suka rintse idanuwansu anil maqazurati, akan duk wani abubuwa mai muni, bi kulli jihati, ta kowane fuska, sawa'un daidai ne, kana lahiqatun aw ghayr lahiqatin, za ta riske su ko ba za ta riske su ba. Wa aqaw nadharuhum illa, sai suka koma kawai suna duban Allah, bi kadai alaƙati, suka yanke duk wani tsani, wala hauyati, da duk wani son zuciya. Falahi mahu maqdurun lahum, sai ya suka riski abin da aka kaddara masu, duna iradatin lahu, babu irada, bal an same shi ne biyar da yadda da Allah, wata taslimi, da miƙa wuya wajen Allah, wata fawidi, da fawwada lamari zuwa ga Allah azza wa jalla. Wa lam yalhaqahum ma lam yaqdir lahum, ba riskar da su abin da ba za su iya ba. Fahum minhu mustarihuna, sai suka samu hutu da abin da suka ɗauko a cikin bin Allah. Wa nufusahum, sai zuciyarsu ta zamo taibatun, tana da tsarki, bi tarki, saboda sun bar abin da ba za su iya ba. Huffahum, su ne ake kira zahiduna, masu gudun duniya, fi ma kaddara, cikin abin da aka kaddara, wa malami kaddar, da abin da ba kaddara ba. Haza mazhabuhum, wannan shine mazhaban arifai. Analana Allahu zalika, Ubangiji ya samar da mu wannan, bi fadalihi, da fadalansa, fahum fi rahmatillahi, kuma duk wanda suka samu haka sun shiga cikin rahama Allah azza wa jal. Wa rahatul abadi, sun samu hutu na har abada, huna hunaka, da duniya da lahira, babu abin da ya dame su. Izada fi duniya, ka gani, yahibuka Allah, wa zata fi ma inda nasu yahibuka nasu. Kaga samun baka kwaɗayi a duniya, baka taɓa abin da zai halakar da kai a lahira, shikenan ka samu hutu sarmadi kenan. Wali haza kila, saboda haka aka ce, man Arafa Allah al haqiqati, duk wanda ya san Allah na haƙiƙa, lam yalhaqahu, babu wanda ya riska da shi, hum bal la yajiduna li adaraini, baya samu wajen cutarwa, lizzati, Ga zati kalla zatil manafi, kaman jin daɗin amfanarwa, lima alimu, da abin da suka sani, ana min ikhtiyari, wannan daga zaɓin sa ne, jalla wala. Fahum yuhibbuna al-darara, suna son abubuwan da zai cutar da su, wata lazzazu na biya, suna jin da za ka ga abubuwa da ji wa yake cewa ina son rashin lafiya, ina son mutuwa, ina son tashin hankali, ina son kaza, ina son kaza. Ce me yasa kake son rashin lafiya? Ya ce saboda a cikinsa ne ake samun tsarkaka. Me yasa kake son talauci? Ce da shi ne ake gane karbuwa a wajen Ubangiji. Me yasa kaza? Irin wayannan. Duk abubuwan da ba a so shi suke so, saboda wannan dararun shi ne ke ya talazzazu na biya, da shi ne suke samun jin daɗi, lajalli mahabubi, saboda soyayyen Ubangiji yana cikinsu. Likauniha, domin wannan min tiyari yana daga cikin zabinsa. Fahim yafrahuna bil jami, suna farin ciki da duka darran a wani fan, ko ya cutar da su ko amfanar su. La'annahum, domin su maqabuluna Allah shiyai, suna fuskantar abubuwa kullaha dukkanta, billahi lillahi ma Allah, min ajali ikhtiyarillahi, saboda zaɓin Allah ne azza wa jalla. Walidhalika, saboda haka, la tajidu indahum alaman, ba sa samun wani alami, fi adrar alfadihati, cikin cutarwa alfadihatin, cutarwa alfadihatin mai suka, allati la tudiqu qutul bashariya, wanda ƙarfin bashariya ba ta iya ɗaukanta. Lima shagalahum ana, saboda abin da aka shagalantar da su, min alfarhi bihi, na daga farin ciki da shi. Wal kullu indahum, kowane a wajensu, ni'matun, ni'ima ne, kaifa ma kana darran, duk lokacin da ya kasance cutarwa a wannan fan ko kuma amfanarwa. Ka wal kullu indahum ni'matun, komi yana zama ni'ima ne a wajensu. Idan mutum ya tafi akan ya yarda da komi, in rashi ya zo ni'ima ne, in samu ya zo ni'ima ne, gabaki ɗaya kowane hanya, darran a wani fan, ko cutarwa ko amfanarwa. Wannan shine magana da manzala sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allahumma ij'al idan wa man an idan. Allah ka sa kyautan da kai bayarwa ne, hana ni ma da kai bayarwa ne. Kaga ko ina ni ma zai zo maka kenan. Ko ina idan wa man an idan, a baka ya zamo an baka, a hana kama ya zamo an baka. To ya zai yi a hana ka ya zamo an baka, ya zamo ni'ima? Zai iya yiwuwa in an baka abin da zai zamo an baka, kowane irin alheri ne, watakila sai ya zamo wannan alherin zai ja ka wajen sabon Allah. To kaga in aka hana ka, shi ma an baka ne. In an hana ka, gashi alheri ne aka hana ka, to amma wannan alherin da aka hana kan zai zamo baka ne a gaiba, ma'ana an baka domin da an ba wajen sharri. To tun da za a sarrafa shi wajen sharri, sai Allah ya riƙe ka. Sai Allah ya riƙe ka, ya hana ka amfani da shi. Ba a baka ba, to kaga rashin bayarwa sai ya zama an baka kyautan wajen Allah. Kuma akwai hikima cikin lamarin Allah. Aw wasalan, ko a sadar da kai, aw ibadan, ko a nisantar da kai. Lima qaddamna, saboda abin da muka gabatar, min qiyami iradatihim, saboda tsayawan iradinsu, wa huzuzihim, da hazinsu, Ta itiyari duk yana ƙarƙashin zaɓinsa ne, wa mahabbati da soyayyansa. Kaga Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un. Allahumma ij'al fi ikhtiyarika ikhtiyarihi wa la taj'al illa ilayka ildararihi. In aka duba addu'o'in da Shehu Ibrahim ya shamili ne, ya tare duk wani abu duniya da lahira, ya shiga cikin wannan addu'a. Allahumma ij'al ikhtiyarika fi ikhtiyari. Allahumma ij'al ikhtiyarika fi ikhtiyari. Ka sanya zaɓin ka, duk abin da ka zaɓa to shi zan zaɓa. Wala taj'al illa
Illa ilayka itirara.
yawa, babu abin da zan nema in ba abin da kai so ba. To kaga an tsarkake ka, an saka akan daidai. Ikhtiyari min Allah ne, to ka shiga cikin ikhtiyarin da Allah yake nufi. Eh, kai mu da mota. Zabin ka zabin Allah ne. Eh, duk abin da zaka zaba, to in Allah ya maka wannan, to kaga duk abin da hannun kai Allah ne ya zaba maka. Eh, duk inda zaka je ba wani abin da ka yi. Allahumma ja'al ikhtiyari ikhtiyarika. Kar ka bani abu, kar ka zaba, kar ka banni da kaina, ka zaba mun abin da kake so. Eh, Allahumma ja'al fi ikhtiyari ikhtiyarika wala taj'al lil darari illa ilayka. Eh, kar ka sa buƙaci wani abu in abun ba kai kake nufi na da shi ba, kar ka sani yi. Eh, to an ɗaɗɗaure mutum a wajen Allah. Eh, ba za a bar ka taɓe ba kuma in aka yi maka. Allah taimake. Wai la hazal isharatu, a cikin wannan ishara, fi ma yuqalu anillahi azza wa jalla, cikin abin da ake faɗa wajen Allah maɗaukaki ya buwaya, shine ake nufi. Ka annahu yaqulu ala sirri, kamar mutum yana faɗa ne akan sirri, sirrinsa. Eh, sirrin ɗan adam, kamar Allah yana faɗa ne, kaje ya ce hawatibul haƙaƙi, hatifi na haƙiƙa. Hatifin haƙiƙa shine za ka ji Allah yana cewa ya abdi, ya kai bawana, ya abdi, ya kai bawana, turidu wa uridu, kana son ka yi aiki da kuɗi, ni kuma ba na son ka yi aiki da kuɗin. Fatruk ma turidu, ka bar abin da kake so, hukun ma ma uridu, ka zamo da cikin abin da kake so. Allahumma ij'al fi ikhtiyar ikhtiyari kan nan ne shine ablugu ma turidu, zan isa maka a cikin abin da kake so. Wa na maka fi ma uridu, ni kuma zan ni'imtar da kai cikin abin da nake so. Wai lam tatruk ma turidu, idan baka bar abin da kake so ba, lima uridu, saboda abin da nake so, at abaka fi ma turidu, zan baka wahala cikin abin da kake so. Wa zabtuka, zan azabtar da kai fi ma uridu, cikin yadda nake so. Bilbaini amma turidu, dan nisantar da kai daga abin da kake nufi. Wala ya kun ba abin da zai yi illa ma uridu, sai abin da nake nufi. Auka ma kila an jalla wala. Haka abubuwan ke. Eh, haka duk wani abu haka yake. In ka zabura, ko ka yi haƙuri ko kar ka yi haƙuri, ka ce za ka yi yadda kake so, to abin da zai wahalar da ka zai, abin da Allah yake so shi zai yi. Wa qad alimta, ka sani, annal faraha bin ni'ami ala salasati aqsami. Shi farin ciki da na nima ya rabu kashi uku. Farhun biha li kauniha, farhun biha, akwai farin ciki biha da abin da ka samu, li kauniha, saboda kasancewanta qada'u lil wadari, Biyan buƙata ne na kaman gidan tsuntsu, wa shahawati, da shahawa. Wa sahiba hadhal farhi, wannan ma'abucin wannan farin cikin, misal bahimati, da shi da dabba daidai ne. Wa farhun biha, farin ciki da ita, likauniha fiha qada wadarin wa shahawatin, domin akwai biyan buƙata kan gidan tsuntsu da shawa. Wa likauniha minnatun, da kasancewanta kyauta ce, minna minhu, gare shi, liktiyarihi laha, saboda zaɓinta gare shi jalla wala. Fa za mutawassidun, wannan yana tawassudi bain da na'ati wa sharafi, tsakanin kaskanci da ɗaukaka. Wa farhun, da farin ciki, biya min ajali, wanda aka yi dan ajalinsa, dan shi jalla wala. Wana min ikhtiyari, wannan yana cikin zaɓinsa. Likauniha, kasancewan tafiya, qada watarin wa shahawatin, ƙara'i ne na biyar lokaci kaɗan da shawa. Haza huwa gayatu sharafi wa rif'atu, ɗaukaka lissafi hadal farai, ga wannan mai farin ciki. Wa kadhalika, haka na fi diddin ni'ami, cikin kishiyan ni'iminta, fil karahati, wajen karhanci, laha, gare ta. Hakaza sawa'un, wannan haka ke, sawa'un bi sawa'in. Wa bihaza, a nan ne yuftaraqul amru, ake bambanta al'amari, fil mahabbatil jannati, cikin soyayya na aljanna, wa ma fiha, da abin da ke cikinta, wa karahatin nari, da ƙin shiga wuta. To awwalu mazmumin qadan, na farkon abin zargi ya yanke. Wasani, na biyu, mazmumun, zargi ne, wa mamduhun, da yabo. Wasalis, na uku, mamduhun mushirfun qadan, shi kuma abin yabo ne maɗaukaki yanke. La'annahu, domin shi, lan ya fara bil jannati li zatiha, baya farin ciki da samun aljanna dan zatin sa, wa shahawatiha, da shawanta, bal, sai dai, li'anna min husni ikhtiyari, zabin da Allah ya yi masa ne yadda jalla wala. Wannan tana daga cikin min azami minanihi, daga cikin mafi girman kyautan Allah. Na ita aljanna darar jawarihi, gida ne na maƙwabtaka da Allah, wa mahabbati, da gida ne na masoya. Famuhibuna, suna santa, wa yabrahuna biha, suna farin ciki da ita, min ajali, saboda samuwanta. Lima ta kaddama min azali shawati, saboda abin da gabata na gusar da sha'awanta, wuhuzuzim, da rabon da ke ci. Limuradillahi, saboda muradin Allah azza wa jalla, waqti yarihi, da zabinsa. Analan Allahu zalika, Allah ya samar da mu wannan, min fadali, da fadalansa, wa ƙarami, da karamcinsa, bi jahi sayyidina Muhammadin, albarkan sayyidina Muhammadu Rasulullah. Walhasil, yadda abin yake, annahu la yakillu liqiyama lillahi billahi ma Allah, wato ba ɗaukuwa wajen tsayuwa billahi, da Allah, lillahi ma'allahi, tare da Allah, min ajalillahi azza wa jalla, hatta ya tawara, sai mutum ya yi tsantseni, sahibu, min jamil maqzurati, daga dukkan abun da yake ƙazaru ne, wai kadau dama, ya yanke kwaɗayi, min lahi, daga Allah, an yi udihi gayar ma ƙudura lahu, a bashi abin da ba aka ƙadarta masa, aw yamna'u, ko a hana shi. Wala yasilu ila Allah azza wa jalla, mutum ba zai sa da lamarinsa zuwa ga Ubangiji ba, ta taye biqalahu gardun, sai ya bar dukkan wani garari, fi shay min al ne, cikin wani abu daga cikin kaunu, kamar kila, kamar yadda aka ce, haramu alaika littisalu bil mahbubi, an haranta maka saduwa da abun so, Wa yabqa laka fil alamina, an wanzar maka cikin alam mashubun ka yi abokanta da su. Wahu nuktatul babi, shine abin da ake nufi da fa'idan da yake cikin babin. Wa ƙarƙila fi haza, an faɗa matsalati shamsu, rana ba ta hudo ba, wala garibat, rana ba ta faɗi ba, alal khaliq ya kan halitta, illa wa hum juhalun billahi, sai sun zama mafiya yawansu sun jahilci Allah da aikin Allah. Illa man yusar Allah azza wa jalla, sai wanda Allah ya zaɓe shi, ya zaɓi Allah cikin tafiyarsa. To in ba haka ba, matsala shamsu wala garibat, rana ba ta huɗu ba, ba ta faɗi ba, alal khalqi akan halittu, illa hum juhalan, sai mutane mafiya yawa sun jahilci me Allah yake nufi da su. Allah ya gana da mu. Ala nafsi wa hawahu, da son zuciya, wa akhiratu, da lahiransa, wa duniya hau da duniya. Fanzur, ka duba, fi haza, cikin wannan, hal tajidu lahu gardan fil akawani. To wannan zai sa mutum ya zamo ya koma yana neman kaunu, ko kuma Allah ne zai kasance yake nema. Wazi wannan hiyal hurriyatu, shine hurriya alhalisatu tsantsa, min shawa'ibi ruqiyatun, daga sha'ibatun na ruqiyatul akawani. Wa man tahaqqaqa bi hadha al-maqami, duk wanda ya yi ƙoƙari ya tabbatar da wannan muƙamin, ya kunu dawo fi haƙi, zai zama addu'a cikin haƙinsa, bi mahadul ubudiyyati fakat, yana ɓangare ne na ibada kawai, la tadla'an, babu itla'i, la tahsil shay'in, zuwa samu wani abu. Li'annahu, domin lamarin, in tadla bidu'ahi, in yi itla'i akan addu'ansa, ila tahsil ma qudira lahu, zuwa samu abin da aka kaddara ta masa, aw dafa ma huwa madfu'un anhu, ko tunkuɗe abin da yake an tunkuɗe, fa huwa abasun, ya zamo wasa ne, la fa'idatu lahu, bai da fa'ida ciki. Wai zamu abin da zai lizince shi, ta'dibi qalbahu, shine adabin qalbahu, zuciyarsa, ana haza tadallu, wajen wannan tadallu ilal abasi, ga wasa. Wa inna tadallu li zalika, domin tadallu ga wannan, fa huwa damon, kwadai ne, wa mudaratun, kuma kishiya ne, li ahkamil rububiyyati, daga hukuncin Ubangiji. Wakilahuma, duk wannan, fi mazhabil arifina, amma tafiyan arifai, haramu ne. Fa za mu ta'adiban qalbahu, sai zamo zuciyarsa ta samu ladabi aidan an hazil hasaisi, daga wannan motsi. Falam ya kar wani abu ya kasance la taluqi billahi, sai dai mutum ya rataye da Allah azza wa jalla, ubudiyatan lahu, yayi ibada dan shi, la li ajali tahsil shay minhu, ba dan yi ibada dan neman samun wani abu ba, bi taluqi billahi, ya rataye da Allah, yana aiki amma dan Allah biya shi. La la da khulu ma taqaddama, saboda karar wani abu ya shiga cikin abin da ya gabata, min ɗamayin na daga kwaɗayi, min ɗamayin na daga kwaɗayi, wal abasin, wasa, wa shirkul agaradi, da kuma shirkul agaradi, shine shirka na neman biyan buƙata. Wai la zamo wuquf ma Allah, ka tsaya tare da Allah azza wa jalla, shine fi ala hududul adabi, kuma ya zamo kana cikin ladabi a birida, kuma ka yarda da abin da Allah ya yi fi kulli shay'in, cikin kowane abu. Warida, mutum ya yarda biya hakamin, da hukunci, fi kulli shay'in, cikin duk abin da Allah ya hukunta. Wa tafwidu, Ka miƙa lamarinka da Allah fi kulli halin, a kowane hali, wa taslimin, ka sallama fi kulli shay'in, cikin duk komi da komi, wa istislamu lahu, da sallama wa Allah ala kulli halin, a kowane hali, wa iqamatu nafsi lahu, kuma ka tsayar da zuciyanka ga Allah ala ma yuridu, akan abin da Allah yake nufi da kai. Wa tafsir, bari makon a nan za mu warware dukkan makaman da rida bi taslimi, rida bil ahkami, da tafawidi, taslimi, da istislam, da itimadu, da sukuni. Shi kuma za mu shige shi in Allah yadda, saboda shi alaman alama alaika mu'awwali wa bika malazi wa ilaika iltija'i wa alaika tawakkuli wa bika siqati wa ala haulika wa quwwatika itimadi wa bi jami'il majari ahkamika ridai wa bi qirari bi sirayani qayyumitika fi kulli shay'in, kaga fi kulli shay'in, wa adami ihtimali furuj shay'in daqqa aw jalla an ilmika wa qaharika hatta lahazat sukuni. Wannan ga baki ɗaya makama tafwidi ne, wa tawakkulu wal itimadu wa taslimu wa tafwid wa duka abin da ake nufi ka miƙa wa Allah kanka ne, shine ma'ana. Komi ka gane daga Allah ne, ba karantawa ba a fahimta. Shi fahimta daban, karantawa daban. Za ka karanta shi a gurguje, za ka karanta shi so 100, za ka karanta shi so 1000, amma baka fahimci me ake son saƙon a iso maka da shi ba. Alaika ma'awwali wa bika malazi wa ilaika iltija'i wa alaika tawakkuli wa bika siqati wa ala hawlika wa quwwatika itimadi wa bi jami'il majari akamika ridai. Duk kuma tun da kai ne mai wannan sifa, to wa bi jami'il majari, duk wani abin da yake gudana a hakamika na hukuncin ridai, na yadda da shi. Haka haka fa mutum yake faɗa, dama bai san yana faɗa ba.
La ilaha illallah.
Wannan shine komi. To in da gaske ne, in aka ɗan taɓa ka kuma me yasa kake tsalle? Kenan baka fahimci abin da kake faɗa ba. Kuma ka nuna wa Allah ka miƙa wuya, ka yarda duk abin da yi, amma ana ya kusan ka sai kuma ka ce kai ba kai da ba, ba kai ba ne.
A nemo wani kenan.
To me yasa ka faɗa mu? Yaudara kenan?
La hawla wala quwwata illa billah.
To shi yasa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Ana ba wa mai haƙuri juriya da haƙuri, juriya da haƙuri, ana ba shi ladan da ba wanda yake ba shi. Amma yawancin abubuwa in mutum bai san abin da ake yi ba, akwai wahala. Allah ke.
Amin shi.
Allah ke.
Amin.
Allah ke.
Amin shi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir lak bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adad bi adad ma fi al-wahid wahid. Subhana rabbika. Alhamdulillah. Fatiha.
Fatiha. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya saka da alheri.